Kaga yau yunwa na damun 'yan Najeriya, kuɗin makaranta na damun 'yan Najeriya, rashin tsaro na damun 'yan Najeriya.
A tunanina, wannan yunkuri da suke yi na kawo wannan parliamentary system of government ɗin nan ba shi ba ne mafita a ƙasar nan.
Tafiya ta yi tafiya. Shi wannan federalism ɗin da muke cikin na federaliya ɗin nan, tsakani da Allah yana wahalar da talaka a Najeriya.
Biyo bayan wani ƙudurin doka da wasu daga cikin 'yan majalisun wakilai na tarayyar Najeriya har su 60 suka ɗauki nauyin gabatarwa da ke neman sauya tsarin mulkin Najeriya kan tsarin Prime Minister daga tsarin shugaba mai cikakken iko. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma na ƙasarmu Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu musamman game da wannan ƙuduri na wa'annan 'yan majalisu. Ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da wa'annan al'umma mabambanta.
Sunana Haruna Ibrahim. A tunanina, wannan yunkuri da suke yi na kawo wannan parliamentary system of government ɗin nan ba shi ba ne mafita a ƙasar nan. Dalili ko shine cewa ko da wannan an kawo wani prime minister ne da zai ɗauka da halin su ɗaya, misali duk tare yake da su, duk wani shugaba da za a janyo za ga maybe yana da link up da shi shugaban ƙasan. So ana tunanin power ne, kuma maganar da za a yi na power, a ce prime minister shi ma yana da wani ɓangare na power, shugaban kasa shi ma yana da wani ɓangare na power, ni to me gaskiya ba shi ba ne mafita.
To baka ganin dalilan da yasa kenan 'yan majalisun nan suka gama gwanda a koma ɓangaren parliamentary ɗin nan?
To, to some extent haka ne, amma shi ma din kwayan shi ma za ga prime minister dole shi ma da salarin shi. Ni kawai na ɗauka abin nan gaskiya ba shi ba ne mafita.
Amma kuma a cewar su 'yan majalisun, kuɗaɗen da ake kashe ma shugaban kasa da power da aka ba shi ya yawa. To baka ganin idan har aka koma parliamentary ɗin nan za a samu sauƙin rayuwa a ƙasar mu Najeriya?
To ai kaga su 'yan majalisun nan sun kawo magana ne akan iya shugaban kasa kawai, while su ma akwai monthly salary da ake musu. Su kansu at least da suka kawo wannan motion din, ya kamata a ce su ma sun cire wani percentage na cikin salary ɗinsu at least da zai rage ma talakawa raɗaɗi. Amma magana a ce wani prime minister, wani parliamentary system of government, ba shi ba ne mafita.
Sunana Alzubair Abubakar. Ka san shi parliamentary tsari ne wanda muka ɗauko daga Birtaniya. Birtaniya har yanzu shi suke yi. Shugaba mai cikakken iko wanda ake ce mashi prime minister, akwai kuma shugaba jekanayika wanda yake lura da bukukuwa. Lokacin da muka yi, Sir Abubakar Tafawa Balewa a matakin ƙasa shine prime minister, shi yake da iko hannun shi. Right Honorable Nnamdi Azikiwe shi yake da shugabanci na jekanayika. To waɗannan su suka tafiyar da ƙasan. A tsarin parliamentary, in aka zaɓo 'yan majalisun ƙasa daga yankunansu suka je majalisa, daga cikinsu ne ake zaɓo ministoci. Don haka ministoci ba daga wajen gwamnati ake naɗa su ba, ana naɗa su ne daga cikin gwamnati.
Barista, baka ganin wannan kenan kaman suna so su yi dakan ɗaka ne shi kan ɗaka, duk da su ne 'yan majalisu, kaman wato mulkin ya koma hannunsu kenan, shi yasa suke yunkuri na ganin cewa an koma wannan tsari na parliamentary?
Sun yi ne su kawar da fuskokinmu daga abubuwan da ke damunmu. Kaga yau yunwa na damun 'yan Najeriya, kuɗin makaranta na damun 'yan Najeriya, rashin tsaro na damun 'yan Najeriya, satan yara. Yanzu in kana karatu zaka ga kullum yara ɓacewa suke, ana sace su. Suna son su kawar da fuskanmu daga waɗannan abubuwa. Inda zaka gane haka shine suna cewa ne a yi tsarin parliamentary bayan Tinubu ya ƙare shekarunsa na wa'adi na shekara 8, sannan ne za a yi tunanin yin parliamentary. To menene amfanin a tado da maganan yanzu? Kuma menene su amfanarsu tun da bayan shekara 4 wa ya sani banda Allah ko Tinubu zai dawo a matsayin shugaban ƙasa? Wa ya san ko 'yan majalisu nawa ne za su koma mazaɓunsu a ce sun ci zaɓe har an ƙara zaɓo su? Don haka matsala ta yekuwa da danniya suna nan. To kuma a tsarin parliamentary, inda a ce parliamentary muke yi, Bola Ahmed Tinubu zai iya zama prime minister so 7, zai iya shekara 30 yana prime minister muddin ana zaɓen shi daga mazaɓarsa. To yanzu in aka ce Bola Tinubu ya wuce shekara 8, A matsayin shugaban ƙasa. So sai an yi la'akari an tantance. Amma 'yan majalisan suna son su kawar da mu ne daga matsalolinmu don mu riƙa tattauna waɗannan matsaloli na parliamentary. Bai cika amfani ba gare mu, kuma bai da amfani. Da za su yi, sai su tsaftace wannan tsari, su koma yadda America ke yi, kuma a bar ɗiban kuɗin da aka yi kasafi da shi a maida shi kuɗin aljihu.
Sunana Aluguru Ibrahim Kasuwan Bacci. To, a hakikanin gaskiya wannan tsari da ake zuwa da shi, in dai zai tabbata na wannan parliamentary system ɗin nan, to daman da shi muka fara. To, a hakikanin gaskiya yanzu tafiya ta yi tafiya. Shi wannan federalism ɗin da muke cikin na federaliya ɗin nan, tsakani da Allah yana wahalar da talaka a Najeriya, saboda ka san arzikin ƙasar nan da ake samu, idan aka saka shi kashi 100, to kusan kashi 25 duk wannan federaliya din shi ke daukewa, sai kuma wasu abubuwa na ainihin abin da ke shafi harkan gwamnati. To kaga idan aka ce yau an koma abin nan parliamentary, sai ran da za a yi wani abu ne fa za a kira mutanen ƙasa wanda aka zaɓe su zo su zauna su tattauna su ga me ya tsarin prime minister, su ga me ya kamata a yi, me za a yi, me za a ƙara, me za a rage. To amma yanzu tsakani da Allah wannan federalism ɗin nan wallahi yana ba 'yan ƙasa nan wahala, kuma yana cin kuɗin gwamnati. Gaskiya yanzu mutane suna ganin gara a bar wannan tsarin a koma tsari na tafiyar da wannan harka ta parliament na prime minister. Tsakanin Allah mutane sun fi son shi saboda ya fi sauƙi a cikin halin.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka zaɓa wa ƙasar tamu Najeriya shugabanni nagari. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.
Garaɓasa, sauƙi, raɓaɓatan kar kyauta, alfarmar watan Ramadan.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala. Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Kashmir, Irish, Stock, Domino, Monza, Minister, William Max, Senator, ga Seven Stars, kai wani kayan sai kun zo da kanku. Dan Abba kuwa na 1300 a duk garin Kaduna. Al'umur Textile Limited ne kawai za ku iya samun sa a ƙasa da 800 a yadi ɗaya.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu.
Domin gabatar da wannan garaɓasa, katafaren shago suka buɗe na Al'umur Textile Limited da ke namba 12 AHA Plaza da kawo ta gidan man Shema, Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko kuma a babban hedikwatar su da ke lamba 2 Gidan Yadi, Kasuwar Bacci, Kaduna. Haka kuma akwai wani shagon nasu a lamba 12 AHA Plaza da ke Chawayar Tudun Wada, Kaduna. AHA Plaza 2 akwai shagon Al'umur Textile Limited da ke namba A18 da kuma A19 duk a Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center da ke namba 2 Kashim Ibrahim Junction, Unguwar Kaduna, ko kuma ku garzaya shagunansu da ke lamba 009 da kuma 011 a jerin shagunan da ke Aminu Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, Kasuwan Barci, Kaduna.
Wannan garabasa za a fara ta ne daga ranar 1 ga watan Maris zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan dama ce ga 'yan sari da masu saya ɗaiɗai. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07026200402.
Ko a 08034445130.
Ko 07065354816. Al'umur Textile Limited, sauƙaƙawa al'umma shine abin alfaharinmu.